شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم
Masu kallon mu da sauran barkanmu da kasancewa a cikin wannan shiri inda muke hira da manyan malamai da kuma masana domin inganta rayuwarmu ta azumi. A yau insha Allah babban bakonmu shine Dr. Muhammad Muslim Ibrahim na Jami'ar Musulunci ta Alƙalam Katsina. Akaramakallah, muna ma maraba da zuwa. Kasancewar watan Ramadan yana ta gabatowa, shine muke so mu ji wani irin nasihohi ne ko shawarwari malam zai ba da domin inganta ibadu a cikin wannan wata mai albarka.
To, alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Hakika watan Ramadan ni'ima ce babba, domin lokaci ne ɗan ƙanƙani a tsawon shekara kuma sau ɗaya yake zagayowa. Saboda haka Allah Ubangiji ya yawaita ni'ima da alkhairi a cikinsa, kuma ya wajabta al'umma yin ibada guda ɗaya tal ƙari a kan ibadodin da suke shi, shine watan azumi. Amma tare da ita Allah Ubangiji ya goya ibadoji da dama da Allah bari daga cikinsu a makarantar Alƙur'ani. Inda Allah Ubangiji ya faɗi cewa ya saukar da Alƙur'ani ne a cikin watan Ramadan. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Saboda haka lallai manzo Allah sallallahu shi ma ya riƙe Alƙur'ani sosai a cikin watan Ramadan. Ya kasance kullum sai sun yi zubi ban ƙwaryan Alƙur'ani, sai sun yi musaffa Alƙur'ani tare da Jibril alaihi salam. Kuma za su bayan wannan karatun da suke da Jibril, yana yin sallah da daddare. Kuma sahabbansa Allah kada da gare su wannan ibada ce babba. Malaman musulunci sun ƙara tabbatar da wannan alkhairin ta yadda idan watan Ramadan ya zo suka tattare sauran ilimin muka da sauran majalisai su koma majalisan Alƙur'ani kawai. Ya kamata mu ma mu ɗauki wannan salo, kamar yadda malamanmu suke buɗe mana guraren tafsiri, mu je guraren tafsirin Alƙur'ani, mu kuma daure wajen karanta Alƙur'ani da koyansa. Wanda bai iya karanta Alƙur'ani ba, to ya zauna ya koye shi a wannan lokaci, dama ce. Malaman Ƙur'ani su ji tsoron Allah su buɗe majalisai ɗan ƙanana a masallatai ko a zaurukansu, a zauna a koya mutane Alƙur'ani su gyara. Mutum ko izu ɗaya ne ya gyara. Wannan Alƙur'anin Allah saukar da shi a bisa ƙa'idoji da tsari na karantawa. Malamai sun karanta da gaske mutum ya karanta Alƙur'ani da molanka, ya haɗa baƙi ya karanta Alƙur'ani. Akwai hadisi, akwai aya da Allah ya ce manzo Allah da kansa, fa idza qara'na fattabi' qur'anahu thumma inna alaina bayana. Tunda Allah ya ce mutum annabin sa ma ya bi yadda ake karantawa, malamai da masan cewa wajibi ne mutum ya zauna a gaban malami ne ya koyi shi. In ka iya ka karanta. Sahabbai suka iya Qur'ani, akwai masu saukewa kullum na Ramadan sai sun yi sauka. Akwai masu yi a kwana 3, akwai masu yi a kwana 7. Karanta Qur'ani yana da haske, zai buɗe maka ƙofofi na ilimi, zai buɗe maka, yaye maka baƙin ciki da damuwa, kuma zai yawaita ladanka. Tunda Annabi suna ya ce kowane harafi mutum ya karanta shi lada 10. Alif lam mim, lam mim harf, lamun alif, ya ce kai alif harf, lamun harf, mimun harf, 30 ke da alif lam mim. Saboda haka wanda bai iya bai koya, wanda kuma iya da sai kuma sallar tarawih, sallar asham tana da matuƙar muhimmanci, kamar yadda manzon sallama ya kwaɗaitar da sahabbansa kan yinta kullum kullum, har ma ya limance su wasu lokuta ya musu limanci, aka yi sallah da dare uku. Kuma ce musu duk wanda ya tsaya tare da liman har liman ya gama sallar shi, to an rubuta masa ladan duka daren gaba ɗaya. Aka mutum ma shi da asara ya zauna, illa dai su limaman da jagororin addini a ko'ina kamata su ji tsoron Allah, a kamanta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen sallar tarawih. Ya kasance ba a yi takaitacciya ba, ana nuna kamar gajiyawa, kamar gaggawa, kamar ba a san abin, kamar dole ne kawai ake. Nafila ce, amma nafila ce mai muhimmanci. Allah kuma ya ɗora manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta, kuma annabi ya faɗi da al'umma su yi ta, kuma ya yi sun kasance suna karanta Alƙur'ani har sai sun gaji sun tsaya, sun canza hanyar tsayuwa. Mutum ya tsaya da dama, ya tsaya da hagu saboda tsawonta. Aƙalla abin da ake yanzu a ko'ina ƙasashen musulunci shi ne a sauke Alƙur'ani ko a shekara 2 ko ma a sauke shi a shekara 1. Ma'ana kullum ko izu 2. Wasu kuma su sauke su yi Alƙur'ani a cikin kwanakin da ake yi guda 20, sannan su tahajjudi sai su ƙarasa sauka Alƙur'anin gaba ɗaya. Yana da matuƙar muhimmanci a koya mutane wannan alkhairi domin a cimma burin da ake so. Sannan ciyarwa. Azumin watan Ramadan azumi wata ne da yake haɗe da ciyarwa da ɗungumar. Kuma da Ibn Abbas, Allah ya yarda gare su, shi da babansa, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya haɗu da Jibril ya karanta Alƙur'ani, ya fi iska mai kaɗawa kyauta, saboda ya samu nutsuwa, ya samu tabbaci da alƙawarin Allah cewa in dai mutum ya ciyar din, Allah zai ninninka masa ninke-ninke wanda ba su da iyaka. Ya kamata mu ci. Kuma sannan mutane suna cikin damuwa, suna cikin talauci da ƙarancin abin hannu. To kuma wanda ya yi wa mumini baƙin cikinsa, Allah zai yi masa baƙin cikinsa ko ba ka yake a wannan rayuwa.
Muna godiya.
Allah ya sa dace.
Allah ba mu ikon gabatar da ibadan.
ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين، ليته في كل حين.